mai koyi da manzon Allah ne. Manzon Allah kun bil mu'minina ra'ufur rahim ne. Bayan zai zuga ka je ka ci wuya, an gane ko ya sa ka sha wahala, an gane? Ba tsoro bane, kun ji? Malamin ba su da tsoro. Malamin da ya san Allah baya tsoro, amma yana haɗi maka abin da kai zai amfane ka ne. Ai haka manzon Allah ya ɗaura bayan kakkai masa khuruji, kai zaka ci wuyan banza, an gane ko? A ƙara matse ka, sai ce kai duka ba da abu da ke kanka na gaba kai Allah ya isa mana, ka ban ma Allah ba shi ba ne, ko roƙi Allah na ku ni Allah ya isa, duk sun shiga ciki, Allah ya isa mana, Allah ka saka mana. Amma ka ce za ka ja, za ka sha wahalar banza, ba lada. Ma yalzamul mustafti, shi ko abin da ya kamaci mai neman fatawa, yalzamul mustafti amrani: al-awwal an yuridu bi istifta'ihi al-haqq, ya zama to wani banshi a tambayarsa gaskiya, wal amal bihi, da aiki da gaskiya, la tatabbu ar-rukhs, ba wai bibiyar sauƙi ba, wa ifhamul mufti, ko ya kore mai fatawa ta ai na je na tambaye shi, ina ai bata amsu ba, na wa gariya wani malinta, to kaga wa ikhlasi, Allah zai maganin ka. Wa ghayr zalika min al-maqasid as-sayyi'a. الثاني النبي الله يستفتي إلا من يعلم. Kada kuma ka je ka tambaya sai wanda ka san ya sani, ba ko ake tambaya ba. Aw ya galiba ala zanni annahu alal fatwa, ko kuma a zattan ka mafi galibi ka san wani ahalin a nemi fatawar sa ne, sai ka je gurin sa. Wa yanbaghi an yakhtar awthaq al muftina ilman wa wara'an. In kuma mai fatawa zai je neman fatawa, to an so ya zaɓi wanda ya fi a cikin wanda za a nemi fatawansu, ya fi kowanne ilimi da tsantseni. Wakila ya ji zalika, wani ƙauli aka ce ma wajibi ne ka tayi ka je wajen malam ba mai son rai ba, mai tsantseni, taka tsantsan. Allah ya sanya mu ciki. الثالث na uku, an yasifa halatihi wasfan sadiqan daqiqan. Idan zaka yi fatawar abin da ya shafe ka ne, ka siffanta halin naka cikakken siffanta, ɗakin ɗakin yadda zai fahimta. Ka kauli sa'il, kayan mai tambaya ce, inna narkabul bahara, mu muna hawa teku, muna hawa ruwa, wa nahmilu ma'anil qalil min alma, sai mu ɗauki ɗan ruwan mu ɗan kankani muke ɗauka. Fa idza tawadda'na bihi, ko idan muka alwala da shi, ko batta adashe ko fa idza tawadda'na bihi ne adashna, wannan bihi ne, in mun ga mun yi alwala da shi za mu ji kishi. A fa tawadda bi ma'il bar, kun ga bayanin abin filla filla. Arabi na huɗu, an yantabiha lima yaquluhu al-mufti, ya tsaya natsu ya ji abin da mai ba da fatawa zai ga mashi, ya yi la yansarif minhu, don kada ya tafi, illa wa qad fahima al-jawab tamaman, face ya fahimci ta fatawarsa cikakkiyar fahimta. Al-ijtihad, ta'rifu al-ijtihad lughatan badal juhud li idrak amrin shaqin, shine mutum ya dage din ya san wani abu mai wahala. Wasilan shine badal juhud, sanya dagewa, li idraki hukumin shari'i, sanin hukunci na shari'a. Wal mujtahid man bazala juhudahu li zalika, mujtahidi shine wanda ya zuba ƙoƙarin shi dan haka. Shurutul ijtihad, to gashi nan kana so ka zama mujtahidi, ka cika wannan sharuɗan guda shida. Na farko, an yi alima min al-adillati shar'iyya ma yahtaju ilayhi min ijtihadi, ka ayat al-ahkam wa ahaditha. Ya zama to mujtahidi ya san dalilan shari'a na abin da yake buƙata a ijtihadin su, kaman sanin ayoyin kuce-kuce da ahadith al-ahkam. Ayoyin ayatul ahkam an ce sun kai 500, wani kauli suka ce duk aya ma za a samu ayatul ahkam. To za ka dai malamai sun yi rubuce-rubuce ayatul ahkam. Imam Shafi'i na da ahkamul Qur'an, Ibn Arabi na da ahkamul Qur'an, Abubakar Jassas Al-Hanafi na da ahkamul Qur'an. Malaman zamani irin Sabuni, Rawal Bayan fi tafsir ayatul ahkam suna da shi, irin su Ali Sais shi ma ayatul ahkam malamin su ne, irin su Iyar Kasira kake ce duk akwai su. Ko kuma ka ɗauki irin su Al-Qurtubi, duk zaka san ayatul ahkam ka fahimce su. Haka a hadith ahkam duk sunan Tirmidhi, Abi Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, duk sunan ne. Sai ka karaba da su Muwadda, sai Bukhari da Muslim ma akwai ahkam ga sunan tururu, an gane ko? Wani suka ɗan sabarin su irin su Bulugul Marami, su Umdatul Ahkam, suna da sharhohi ga sun da ahadithul ahkam ne su, zaka je ka goge ka san su, an gane ko? Sani na Allah na gode. Na biyu, an ya'rifu ma ta'allaka bi sihatil hadith wa dhafi, ka dan san abin nan harkar ilmin hadith, ka san abin da ke mai da hadisi sahihi ko da ifi, kamar fatul isnad wa rijali, ka san isnadi da mazajen sa wa gairu zalika. Allah ya sanar da mu. Na biyu, an ya'rifa an-nasikh wal mansukh, Ya san nasikh da mansukh, wa mawaqi al-ijma, da guraren da malamai suka ijma'i, kai zai saba musu, hatta la yakun mansukhin. Me yasa zai san nasikh da mansukh? Kada ka zo ka fatawa da abin da yake amma share hukuncin sa, aw mukhalif lil ijma, ko ka zo ka saba ma ijma'i. Na huɗu, an ya'rifu min al-adilla ma yakhtalifu fi bihi al-hukm min takhsis aw taqyid aw nahwi hatta la yakun bima yukhalifu dhalika. Kuma daga cikin dalili ya san abin da hukuncinsa kan iya sha bamban na taksisi ko taqyidi, kun ga usuli kenan ko makamancin haka, kai saboda kada ya hukunci da abu ne saba ma abin da ke taksisi ne ko taqyidi. Na uku, na biyar, an ya'rifu min al-lugha wa usul al-fiqh ma yata'allaq bi dilalat al-alfaz. Aqalla ya san a harshen Larabci da usul al-fiqh abin da ke da alaka da dilalat na lafazi, kal'am wal khas wal mutlaq wal muqayyad wal mujmal wal mubayyan. Duk ba mun yi su nan ba, to ka dan ji ƙara buɗaɗa, ka ƙara sanin su yanda ya kamata. To duk irin waɗannan suna da cikin hanyar zama mujtahidi. Wa na'u zalika liyahkum bima taqtadi tilka dilalat, saboda ya riƙa hukunci da abin da waɗannan dilala na harshe da usuli suke nuna. Na shida, an yakuna inda qudra ya tamakkana biha min istinbat al-ahkam min adillatiha, kuma yana da kudura, ya koshi da karatu wanda zai iya ciro hukunce hukunce daga dalilansu. Wal ijtihad qad yatajazza, ijtihadi zai iya karɓar tajazzu'i. Wannan mas'ala akwai saɓani tsakanin malaman usul, ma'ana zai iya zama ka zama mujtahidi a mas'alolin ibadat, wani kuma a mu'amalat. Ba dole sai mutum ya zama duka ba, duk da kuma kusan ƙa'idojin ɗaya ne. Ko fa yakunu fi babin wahid min abwab ilmi, za ka iya samu wani ababi ɗaya daga cikin babukan ilmi mujtahidi ne, aw fi mas'alatin min masailihi, ko to babu laifi. Kamar yanzu misali, musamman yanzu da ake ilimi ya faɗi da ake takhassusi, za ka iya samu mutum masanin shari'a ne, amma shi ya fi ƙoƙari a harkar mu'amalatul maliyya, an gane ko, finance, Islamic finance. Wani kuma za ga a harkar siyasar shari'a ya fi ƙoƙari. Wanda za ka iya samu shi a harkar jinayat, ko wanda zai ka samu a hawalin shakhsiya, ya ƙware da sanin matsalolin da yadda ake ijtihadi da ijtihadi a gurin. Babu laifi mutum ya zama mujtahidin kaza, wannan mujtahidin kaza, kowa da takhassusin sa. Kun gane? Ma yalzama al-mujtahid, to me ya kamaci mujtahidi? Yalzama al-mujtahid an yabdula juhudahu fi ma'rifati al-haqqi. To wajibi ne ga mujtahidi ya lazumce shi ya zuba iya kokarinsa wajen sanin abin da yake gaskiya, thumma yahkum bima zahara, sannan ya kunci da abin da ya bayyana masa. Fa in asaba falahu ajrani, yana lada bin iya dace ko ajrun ala ijtihadi, ladan farko akan ijtihadin da yi, wa ajrun ala isabatil haqqi, lada nabi kuma ya dace da gaskiya. La nafi isabatil haqqi izharun lahu ko wa amalan bihi, domin a cikin dacewa da gaskiya kaga ai zaka bayyana da ita kuma zaka yi aiki da ita. Wa in akhta, idan ko ya kuskure, falahu ajrun wahid, ladan su guda ɗaya ne. Wal khata'u ma'fuun maghfurun lahu, kuskure idan an gafarta, li qawli sallallahu alaihi wasallam: idza hakama al hakimu fajtahad, idan malami ko hakimi ya hukunci ko ya ijtihadin sai thumma asaba, ya dace, falahu ajrani. Wa idza hakama fajtahada thumma akhta falahu ajrun. Wa in lam yadhhar lahu al hukmu, idan hukunci bai bayyana masa ba, wajaba alai tawaqquf, sai ya tsaya biya. Wajaza taqlidi hina idhin lidarura, yanzu a nan saboda lura zai iya yin taqlidi. To me taqlidi? Shine darasin mu na ƙarshe. Ana dara ga dare yayi. Ko karatun mu ko da masallaci yau zai yiwu? Eh, sai a fita ga baki ne ko? التقليد تعريفه. التقليد لغة وضع الشيء في العنق، shine rataye abu a wuya, shine taqlidi, ka rataye abu a wuya, muhitan bi, abun kuma da ya kewaye wuya, kal qilada, kaman abun wuya. Wai ina ɗauka sosai da haske. Wasu ilahan, abin da ake ce mata taqlidi shine Itiba'u man laysa qawluhu hujja, ka bi wanda maganarsa ba hujja ba ne. To wa kenan? Wanda ba Allah da manzansa ba. Sai kuma sahabi, shi akwai saɓani ko? To shine taqalidi. Amma dai musamman a ce ba dalili, inda dalili to ka bi dalili ne, itba kenan. Fakaraja bi qawlina man laysa qawluhu hujja ittiba'u nabi sallallahu alaihi wasallama, bin annabi sallallahu alaihi wasallam bin shi hujja ne. Wa ittiba'u al ijma', da bin masu ijma'i, kun ga su ijma'i hujja ne. Wa ittiba'u sahabi, bin sahabi ma ba taqlidi ba ne, hujja ne. Idza qulna, idan mun tafi da cewa anna qawluhu hujja, maganar sahabi hujja ne, fala yusamma ittiba'u shay'in min zalika taqlidan. In ka bi Allah da manzansa da ijma'i da sahabi, ba za a ce kai taqlidi ba, li'annahu ittiba'un lil hujja, wannan hujja ka bi. Lakin qad yusamma taqlidan ala wajhi al majaz wa tawassu, sai da ce taqlidanci ta fuskan majazi da ya faɗaɗa harshe. Mawadi'ut taqlid, inda ya kamata, inda za a yi taqlidi, inda ba za a yi ba. Yakunu taqlid fi mawdu'ain, in ma za ka yi taqlidi sai guri biyu. Al-awwal an yakuna al-muqallidu amiyan, shi muqallidin amini ba raba ta kenan, la yastati ma'rifatu al-hukm bi nafsi, ba zai gano hukunci da kansa ba. Fa farduhu at-taqlid, to nan farlan shi taqlidi, bi qawli ta'ala fas'alu ahla dhikri in kuntum kusan bayan ka kenan akwai inda za ka kai bai halasta kai tambaya ba. Shi yasa idan ɗalibi ya kai level 4 Allah ko ya gama digiri na masters, kai ko ma aji uku yake, ai bai kamata inda yana kanta shari'a ko Islamic studies ya tambaya. An koya masa na ke research, kuma cewa kai fasalu ahla dhikri, to kai anta ta'lamu, ya zaka tambaya? Yanzu idan kana neman mas'ala kusan da ka je ka nemo hukuncin ba, me yasa ake baka assignment? Me yasa akwai maka manhajul bahs? An gane ko? Yanzu ni kawai zan kira yan shek in ce aka maka Allah yana tambaya, wallahi gashi muna daura ne, gashi magariba ta yi, muna ganin za mu sauke takalidi, ma ya hukuncin kaza? Ka shiga laburari ka gano, tunda ka san inda ake. Wa yuqallid afdala man yajiduhu ilman wa waran, to ne taqalidi sai kalla da wanda yafi mafi falalan wanda ya samu daga cikin malamai a wajen ilimi da tsantseni. Fa in tasawa, in sun duka suna da ilimi da tsantseni, inda hu ithnani, mutum biyu, khayyara bainahuma, sai ya zaɓi wanda yake so. الثاني نبي أن يقع للمجتهد حادثة تقتضي الفورية. Misali mujtahidi ne, wata hadisa ta faru masa wanda take hukunta gaggawa, yanzu emergency ce ta fatawa, wala ya tamakkana min an-nazar, bai da lokacin da zai bincike fiha, to na fa yajuzu lahu taqlidu hina idhin, zai kalla da wani mujtahidin da shi ya riga ya research akai, sai da Allah Dakta wani ko prof wani ko shek wani, ko mas'ala yanzu da muke ciki ta gaggawa, ko ka yi bincike akai, ko kana da fatawa kaza da kaza da kaza, eh kware wani da wani da suka rubuta kaza, ga dalilan da kaza da kaza, sai ya bashi, eh na gamsu, shi ma sai auna, sai ya auna ta. واشترط بعضهم لجواز التقليد ألا تكون المسألة من أصول الدين. Wasu daga cikin malamai sun sharɗanta halaccin takalidin da sharɗin kada mas'alar ta zama daga cikin usulul dini allati yajibu itiqaduha, wanda wajibi ne mutum itiqadin ta, li'anna al-aqaid yajibu al-jazm biha fiha, domin abin da shafi aqida wajibi ne mutum ya yanke da su. Wa taqlid innama yufidu dhann, shi ko taqlidanci dhanni ne faqat. والراجح أن ذلك ليس بشرط لأموم قوله تعالى. Rajin magana ba sharaɗi ba ne ha abin da shafi usulul din din, domin umumi aka Allah fasalu ala dhikri in kuntum la ta'lamun. To me za ku tambaya? An ware furu'a banda usul duka. Wal aya fi siyaqi ithbat risala, ai ayan an koro zancen tabbatar da manzanci ne, huwa min usulid din, kun ga manzanci yayi usul ne a cikin, yana ga cikin usulul din. Wa li'anna al-amila tamakkana min ma'rifati al-haqqi bi adillati, domin ami gama gari ba zai iya wasan haƙƙi gaskiya da dalilinsa ba. Wani za ta addara alaihi ma'rifatul haqqi bi nafsi, idan ba zai iya sanin gaskiya da kansa ba, lam yabqa illa taqlid, so sai ya kwaikwayo, li qawli ta'ala fattaqullaha mastata'tum. Ko maganganu fa da yawa akan taqlidin nan fa. Anwa'u taqlid, at-taqlid naw'ani, amun wa khasun. Akwai gamamman taqlidanci, akwai boyayye, akwai keɓantacce. Fal am an yaltazima mazhaban Mu'ayyanan ya akhudhu bi rukhasi, shine mutum ya makale mazhaba ayyananniya, yana kwasan duk inda saukin sa yake, wa azaimi, da inda azamanta suke, fi jami'i umuri dini, a dukkan al'amuran addinin sa. Shi ba malike ne, inda sauƙi ya zo a mazhaban shi ya ci, inda ma ba saukin ba ne ne shi fatawarsa ta malikiya ne ko ta hanbaliya ko shafi'iya. To wannan wa qad ikhtalafa ulama fihi, malamai sun yi saɓani a ciki. Fa minhum man haka wujubu, akwai wanda ya yi kayan wajibcin wannan takalilanci, li ta'azzur ijtihadi fil mutaakhirina, saboda wahala ta'azzurin ijtihadi ga malaman baya. Wa minhum man haka tahrimu, akwai wanda ya ce haramun ne, lima fihi min ilzam al mutlaq, ka lizumta mutum sakakken lizumta, li ittiba'i ghayr nabi sallallahu alaihi wasallam, gabin wanda ba annabi ba. قال شيخ الإسلام ابن تيمية، شيخ الإسلام ابن تيمية: إن في القول بوجوب طاعة غير النبي صلى الله عليه وسلم في كل أمره ونهيه فهو خلاف الإجماع وجوازه فيه وجوازه فيه ما فيه. Yace a ce magana akan wajabcin yin biyayya ga wanda ba annabi sallallahu alaihi wasallam ba, Allah ba, ba manzansa ba, a duk wani al'amarinsa da haninsa, ce ga wani shi ma ba ka tsallake umarninsa, ba a tsallake hannunsa, ya ce wannan saɓanin ijma'i ne, kuma halaccinsa dai akwai magana, ce akwai halas ne haka, wannan akwai magana. Wa ƙara ce man iltazama mazhaban mu'ayyanan, dole ne zance ta mazhaba ayyananniya, sun maf'ala khilafahu, sannan sai aikata saɓanin mazhabansa, min gairi taqalidin li alimin akhar aftahu, ba wa ya kokoyi wani malamin ba ne na daban ko da ya masa fatawa, wala istidlal bi dalilin, kuma shi ba dalili yake da shi ba ya kafa, yaktabi khilafu zalika, da wannan dalilin yana hukunta sabanin wancan, wala udhrin shar'in, babu wani uzuri na shari'a, yaktabi hilla ma fa'alahu, da ke hukunta halaccin abin da ya aikata, fa huwa muttabi'un li hawa, to wannan ya bi son zuciyarsa, fa'ilul muharram, ya aikata muharram, bi ghairi udhrin shar'i, ba wani uzuri na shari'a, wa hadha munkar, wannan munkari ne. Kai, kun gane wannan? Wa amma idza tabayyana lahu ma yujibu rujhana qawlin ala qawlin, amma idan ya dan yi karatun nan, ya dan je zaure, ya shiga makaranta, yana dan bincike shi ma, sai ya ci karo da abin da ke wajabta rinjayar da wani zance akan wani zance a cikin ma mazhaban da yake bi, imma bil adillatil mufassila, ko ne saboda wata dalilai filla filla da ya samu, in kana ya arifa, in ya santa, wa ya fama, kuma yana fahimtar dalilan, wa imma an yara ahadul rajulaini alam bi tilka al mas'ala min al akhar, ko ya ga ɗaya daga cikin mazajen guda biyu, ɗaya ya fi ɗaya sanin wannan mas'alan, wa huwa atqa lillahi, kuma ya fi tsoron Allah, fi ma yaqulu, abin da yake faɗi, fa yarju an qawlin, sai ya bar wancan magana, ila qawlin, zuwa wani magana, limithli hada, saboda irin wannan dalilin, fa hada jaizun, yajuz, ya halasta, bal yajibu, ma wajibi ne. Wa qad nassa al-imam Ahmad ala zalika. Kun gane? Bari faɗi muku da wata kalma mafi sauƙi. Da abin da kake akai da dalili na shari'a, to ba a barinsa sai in ka samu dalilin da ya fi wannan ƙarfi, sai ka bar naka, sai ka ɗauki wani dalili. An gane ko? Ka tabbatar ka natsu cewa wannan dalilin fa ya fi wannan, to sai ka aje wancan, ka ɗauki dalilin da ya fi ƙarfi. An gane? To ta yaya za ka san dalilin ya fi ƙarfi? Kai ma ka ɗan yi karatun, kana ɗan iya ganewa, ko kana ma ganewa, ko kuma ka samu wanda ya fi sanin mas'alar ya gamsar da kai da dalilin ya fi wancan, sai ka saki wancan ka kama wannan. Ka saki abu da dalili, dama da dalili ka kama shi, yanzu ka kama wani da dalili, to wannan ba son zuciya ba ne, ya yi daidai. Kuna ganewa? Da Allah, idan ana fahimta wannan, akwai rikici? Ba kun san dalilin rikicin? Abu biyu ne, ko da rashin karatu ko son zuciya. Wal khasu, akwai takalidi khas, an ya khudha bi qawli muayyan fi qadiyatin muayyana, shine ɗauki wata zancen, wani zancen ayyananne a wata qadiya ta musamman, fa hadha jaiz, wannan halas ne, idza ajaza an ma'rifati al-haqq bil ijtihadi, idan ya gaza sanin gaskiya ta ijtihadin shi, sawa'un ajaza ajazan haqiqiyan, ya gaza gaza na haqiqani, aw istata dalika ma al mushaqqati al azima, ko kuma ya gaza zai iya amma akwai mushakka da wahala, to wannan shi ma taqlidi ne khas, babu laifi. Kaga da kuwa mas'ala ka kayyananniya ya riko da dalilin malikiya ko hanabila akan wannan mas'alar. An gane ko?
Ko kaulin wani daga cikin malaman Malikiya, Ashabu ko Ibn Habib, ko kuma a Hanabila ya ɗauki maganin Shekul Islam Ibn Taymiyya ko Ibn Aqil ko Farra, ko a Shafi'iya ya ɗauki na wani daga cikin irin su Imamun Nawawi, su Ibn Hajar da makamantansu da ma na sama da su. An gane? Saboda ba zai iya sanin gaskiyar da ijtihadinsa ba, saboda hakika ne ba zai iya ba, ko kuma yana da zai iya amma da wahala, to babu laifi. Fatawal muqallid, fatawan mai muqallidi. To, qala Allah ta'ala: fasalu ala dhikri in kuntum la ta'lamun. Allah ya ce a tambayi ala zikirin, da shi muqallidi ala zikirin ne. Wa ala dhikri hum ahlul ilmi, sune masu ilmi. Wal muqallid laysa min ahli ilmi al matabu'ina da ake bi, wa inna ma huwa tabi'un li ghairi, shi ma tabi'un ne. At-tabi'u tabi'u, da wata ka'ida ta fiqi, at-tabi'u tabi'u. Yanzu me ya rage maka ka tambayi kanka, yanzu kai mu shahidi ne ko muqallidi? An kai ahlul ilmi ne kaga sai a tambaye ka, an kai muqallidi ne ba karka shi. To kun gani ne gaskiya muqallidi ne, kun gani tashi kada wannan ya tambaye ni. قال أبو عمر بن عبد البر وغيره، ابن عبد البر من الاستذكار da التمهيد، malami ne Andalus daga cikin malaman Malikiya, yace ajma'an nasu, wa kaje ce ajma'un nasa, a gane ko? Ajma'un nasa ya ɗauki wasalin wance ba wani ne akan mimbari, liman ne akan mimbari ba nahu, yace zahara al-fasadu fil barri wal bahru, wani sai ya ce wa alal mimbaru. Da fasadin da ya fi ɓata aya kuma haka yi akan mimbari. Na'am. Ajma'an nasu, mutane sun ijma'i. Su mutane anan? Malamai. Ala annal muqallida laysa ma'dudan min ahli ilmi, muqallidi ba shi daga cikin ahli ilmi. Da haka da ka ce ba ka cikin malamai bai ta faɗa, kuma ai ba ce ba jahili ba, amma dai ba ka cikin ahlul ilm turkash. Wa annal ilma ma'rifatul haqqi bi dalili. Me ta ilmu? Shine sanin gaskiya da dalilinta. In ka san gaskiya ga kuma dalilinta, to ka kawar shiga ahalin ilmi. To gwargwadon yadda gaskiyoyi suka tattaru a ƙwaƙwalwar kakka da dalilansu da aiki da su, gwargwadon ƙarin ta cikin ahalin ilmi. Aji aji kenan ko? Da level 1 da 2 da 3 da 4, da in ka shiga masu level nawa ne? 8. PhD ba level 9, da sai kuma wani level muntaha, sidri, sidrul muntaha. قال ابن القيم: وهذا كما قال أبو عمرو، haka yake wannan kamar yadda Abu Amr yake cewa fa innan nasa, kun ganin ayayi daidai ko? La yaktalifuna fi anna al-ilma huwa al-ma'rifatu al-hasila an ad-dalil. Domin malamai ai su saɓani ba cewa abin da a ilimi shine sanin da ya zo daga dalili. An gane ko? Ka san abin da dalili shine a ilimi. Yanzu na la cikin ku waye bai san sallan magariba wajiba bace? To kuma waye daga cikin ku ba zai iya faɗin dalili ba? To yanzu kana da ilimi akan hukuncin sallan magariba, ko ba gaba? Wa amma biduni dalili, amma ga ba dalili ba da ba ta, fa inna ma huwa taqlidun. Ba ka san dalili ba, ka zama muqallidi. Ba ka san hukuncin mu'amala da POS ba, ko ka sani din da kana yi, kaga malamin anguwanku na yi, don ina dalili? A da shi kai dai baka sani ba, kawai kana yin POS ne muqallidan. ثم حكى ابن القيم بعد ذلك في جواز الفتوى بالتقليد ثلاثة أقوال.
Sannan Ibn Qayyim ya karanto zantuttuka guda uku game da halaccin fatawa bit taqlid. Ado na farko ce la tajuzul fatawa bit taqlid li'annahu laysa bi ilmi, wal fatwa bi ghairi ilmin haramun. Kai fatawa ba ilimi haram. Wa hadha qawl aksar al ashab wa jumhur shafi'iyya. Wannan shine zancen mafi yawancin al ashab. So al ashab din Hanabila ko wa jumhur shafi'iyya da majalisar malaman shafi'iyya. Asani, ra'ayi na biyu, anna dhalika ja'izun, amma fa fi ma yata'allaqu bi nafsihi, abin da ya shafi shi kansa sai kansa fatawa. Wala yajuzu an yuqallida fi ma yufti bihi ghayrahu, ba zai taqalidi waninsa ba abin da aka yi mafasa fatawa da shi, shi ma ba zai a kawai da an ce kasan da ilimin addini ba da likitanci an raina su. Ce wallahi kai na muke ciwon za ka je ka shafa paracetamol, ni ma abin nan sha ɗazu kenan. To ba ka ake yi ba haka kawai zai ce wallahi ni wallahi ce matarsa ne ya ce mata kaza, ah to ba ta saku ba, ni ma haka ne ce mata ta kaza nan malama ne ya ce wata wai ka shi ya fatawa. An gane ko? To kaga ya hauka ne wannan. Shi wancan likita ne ya ce mai sha paracetamol, to kai ko wanda ke sha paracetamol likita ne. Shi sa bil kamar ce mutane biyu suke halaka da mutane: likitan da zai buɗe littafi ya karanta ya faɗi maka magani, kare mai haka ake kana haɗin ciwon kai yana shiga Sheikh Google, Dr. Google, ce ciwon kai, mutumin da ke zaune a Kano, anguwan Dage. Kaga ne da kuma malamin da za a mai fatawa ya buɗe littafi, ina kana da matsala. Ai mutumin kake kalla ga wasu fatawa da ya dace da shi. To ka ga an ci kai an ce maka babu laifi, kai maka ka ce wani babu laifi. Mun ji malamai suna cewa babu laifi, kawai sai daddafe ma. Ga malamin ana tambayar shi na ƙoƙarin ba da amsa kawai saboda ya ji wani guri. To kuna ina Ibn Abbas yana zaune cikin ɗalibansa, wani ya zo tambaye shi, ya Ibn Abbas, akwai tuba ga wanda ya kisa? Ya ce eh, ya tafi. Ba a daɗe wani lokaci wani kuma ya zo tambaya ce, Ibn Abbas, akwai tuba ga wanda ya kisa? Ca babu. Shi ma ya tafi. Ci akramakallahu, tambaya ɗaya amsa daban-daban. Ita shi wancan na farkon ya yi kisan ne yake neman mafita, shi kuma wannan bai yi yana neman support ne, abin da zai ƙarfe shi ne. Wani ya zo tambaye Ibn Sirin, ce na yi mafarki ne ina kiran sallah, ya ce za ka je aikin Makka. Wani kuma ya zo ya ce a garin kalla na yi mafarki ina kiran sallah, ya ce za ka yi sata. Kuma kowane ya kawo masa dalili, ka gane? To akwai abubuwan da ake kallo da yanayi wanda kai za ka kalla daga wajen mai faton. To kawai ka ce maka ai kai mafarki za ka kana kiran sallah ka je Makka, kawai kuma ka je Maka ka dawo, sai ka da wani abokin ko dan ko jikan ka ce wallahi ne mafarki mai kai baki na kira sallah ta za ka je Maka kenan. Da za ka wasu cikin barayi ba aka ta shekaru mai je Maka. An gane? To suka ce wannan amma ba ta ga ba fatawa. Zaka wala yajuzu an yuqallida fi ma yufta bihi gairu, abin da aka yi ma wani sa fatawa da shi ba zai je kwaikwaya ba. An gane ko? Kana gefe amma wani fatawa da abu ka ce kai ma sai ka je kama aiki, kila bai shafe ka ba. Wa ku ya guri da ni, wa kanta maganar jari kuma labarin nan na mutumin nan da ya daki buzu ne zai ya zama salalla. Wani na gefe ya je sai kokorinsa ya shiga kasuwa rufin buzaye.
Ya ta duka ya ga an yi kai shi. To ka gani kawai ka ji mutum fatawa kawai sai ka sauke, kai ma ka je ka ta aiki. Alhamdulillah. To sauran fakara ɗaya. Asalis na uku ya ce anna zalika jaizun inda alhaja, inda buƙata sai ka kallada, sai ka halaccin fatawa da takalidi. Wa adam al-alim al-mujtahid, in ba masani mujtahidi, fa illam yusuba bilin fadal. An gane ko? Wa huwa sawul aqwal wa alayhi al-amal, intaha kalamu. Yace wa huwa sawul aqwal, wannan shi yafi inganci a cikin maganganun, wa alayhi al-amal, wannan kuma shine magana yake a kansa, intaha kalamu. Kalamu wane? Ibn Qayyim. To kenan wa inganta ra'ayin na uku? Usaimin ko shi Ibn Qayyim din? Eh, wa suka ce Ibn Qayyim su daga hannu. Wa suka ce Usaimin? To kun ga nassin magana wani kenan, haka ake saɓani wajen fahimtar nassi kenan. Kaga duk wani ya saba maka fahimtar nassi haka ji. To warrajih indi, warrajih wallahu a'lam, Ibn Qayyim ne ya faɗi, shi kayan towa yake. Musamman ƙarinan wa alaihi amal ɗin nan, zai wuya ka ji Ibn Usaimin zai faɗi maka wani irin larabcin na da ne, wa alaihi amal kenan. To ba shi yasa muka samu wannan sauƙin ba. Duk galibi wanda muke tambaya ba muƙallidan ba ne. Tambaya nawa kai man ba muƙallidi ka tambaya ba, tunda ba mu ci tahiri. Wa bihi yatimmu ma aradna kitabuhu, da wannan maganar abin da muka so mu rubuta a wannan littafi al-mudakkira alwajiza, takaitaccen littafi don yan secondary school senior 3 ya cika. Nas'alullah an yulhimana ar-rushd, muna roƙon Allah ya mana ilhaman shari'a fil qawli, a wajen maganar mu, wal amal, da aiki, wa an yukallila a'malana bin najah, Allah ya mana cin bakin ayyukanmu da cin nasara. Bi annahu innahu jawadun karimun, Allah mai kyauta ne mai karamci. Sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi, ya ce wa sahabi, amma dai wa sahabi din. Alhamdulillah. Amin. Ai kai za mu maka tara.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kai karo man shayin nan ko ruwan zafin kora ko babu.
To muna fatan Allah saka mana da alkhairi da kuma sauran yan uwa da suka yi ƙoƙari suka zauna tun daga farkon wannan littafi har zuwa ƙarshen sa. Magana ta Allah, shi kansa malam yayi mamakin yadda ya cinye karatun a wannan kankanin lokacin. To kuma daman haka Allah yake lamarin sa, abinda baka tunanin Allah ya sa aka yi kyakkyawan niyya sai ga an samu nasara. Farko dai kafin mu ce komai da Allah muna ba mutane haƙuri. Daman kuma dai kusan ba haƙuri da mu bayar ba saboda yana cikin lokacin dama. To amma insha Allah muna ƙara ba da haƙuri din saboda bayanan da za su biyo baya suna da muhimmanci ƙwarai da gaske. Mutum dai da kai zaman shekaran jiya kai na jiya zuwa da yanzu, dan bayanan da za a yi ba za ka kasa hakura ba, tunda daga Allah da shi kenan sai kuma nan da wani lokaci. Abu na farko, insha Allah wannan daura yanzu jiya malai magana akan fatuhu zari'a, wannan ita ma ta zama fatuhu zari'a. Daga yanzu insha Allah za ta ci gaba, in so samu ne ma ta zama insha Allah shekara za ana fidda ta mutum ta shekara, duk wata ɗaya insha Allah za a yi wannan daura.
Kai.
In Allah ya
Aba Muhammadu Ibrahim.
To ba ya ce ba la ƙara faɗaɗa ke insha Allah, saboda gaskiya muna cikin haja masa wajen neman irin wannan karatukan. Kamar da malam zai bayani, karatun zaure ya mutu har ga Allah, sai kuma ana son kuma a zama malamai. To kaga dole sai da karatukan da za su yi rufe wancan gibin da aka rasa. Insha Allah za ta zama duk bayan wata ɗaya ko duk bayan kwana 40, tunda malam ya ce a ɗan tsara. Kuma za a caccanja topics ɗin da za a na magana akan su Allah da. Yanzu insha Allah nan da wata ɗaya, kamar yadda muka magana da Ibrahim Rijiyar Lemo, da mun jima shi ma muna bibiyar sa. To amma da ya gari wannan abin ya ɗabbaka kuma an gabatar, shi ma Allah da wata mai zuwa shi zai zo yi.
Muna fatan kuma wani watan malam zo da ba mu qawaidul fiqhiyya, saboda wannan wa ba da shawarar kan cewa tunda an yi usulu, to a da kuma a yi me qawaid, sai ka hada ga qawaid ga sai mai kenan, sai fiqh ya fita. To insha Allah malam zai zama zai da ƙara dawowa bayan an yi wannan ta da Ibrahim. An tattauna kan game da wani topic za a yi magana a kansa. To tun jiya bai karare ba, sai yanzu nan bayan na da muke magana da shi kan cewar ya ce mu tattauna tsakanin mu ga yan uwa nan Usman da Usman Nura da sauran yan uwa baki da. To ya ce ko matsalar ku aqida, sai da na ce matsalar, to sai na shawara da yan uwa, kuma shi kuma sai ya kira kafin ma su ce komai, ya ce ai akan aqida, saboda ana samun issues da yawa mun sani game da shi ma wannan janibin, ko ba haka ba ne ba? To insha Allah dauran mu mai zuwa za ta zama akan aqida ne, insha Allah akan aqida za a yi. Bai faɗi littafin ba, amma dai zai fito da littafin zai faɗa. Kuma ya ce akwai wani certificate na makaranta mu na zama da suka taɓa yin wannan, za su ba mu certificate. Abu na biyu shine bari a ɗan ɗanɗana, zai zama 1000 ne insha Allah, dai wasu abubuwan ba su ƙaru ba kafin lokacin.
Aka bayan da wuce na ce wannan za mu sauke ni na gaba.
To shi ne haka abin da ya faɗa yanzu, tunda na faɗa a ra'ayin sa ba zai yi magana ba ko abin da ya ba ya koma sai an samu ta'adilan da ƙarin da insha Allah. Amma dai yanzu abin da aka abin nan ke sai abu na gaba, za a yi collaboration insha Allah da masallaci da wannan Santa din, saboda jiya da Tawfiq shawarar da ya bayar kenan kan cewa sai a hada da masallaci da santa, saboda da wannan daura masallaci za a gabatar da ita, yanayin kuma wurin zama da sauran wasu da daidai, sai aka kawo ta.
Santa.
To su yanzu sun so ma su yi excavation ɗin abin nan, abin da gaba ɗaya su ƙwace ta. To amma dai za a hada da masallacin, tunda asali tunanin a masallaci ne, ko ba haka ba ne ba? Insha Allah zai zama masallaci da santa, certificate zai zama haka daga nan gaban kuma ga
Zan fitar alwala.
Kuma na san akwai yan uwa wani guda biyu a buɗe da suke za su yi jawabi.
Musu da wannan.
WhatsApp sai mutum ya tura mana da sa. Bana yana nan Allah da za a yi sallah da shi sallah abin da ya